Rahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan program ɗinmu na Abincin Ki Kimarki. So kaman wancan satin ko kwanaki na gaya muku akan za mu soma akwai abinci ko miyan gargajiya da za mu kawo muku in Allah ya yarda. So ɗaya daga ciki dai yau za mu kawo muku a miyan margi ne, wato margi special. So shi dai miyan margi na ƙabilan margi ne wadda aka fi samun su a yankin Adamawa State. So yau dai abincin su za mu gangara mu je ta wajen in Allah ya yarda. So abubuwan dai da muke buƙata shine akwai alayyaho, akwai kifi, ɗanyen kifi, sannan akwai yakuwa, akwai citta, akwai ɗanɗano, akwai gishiri, sannan kuma muna da tumatur, muna da tattasai, muna da attarugu, muna da albasa, muna da man gyaɗa. So in kun lura abubuwan da muke buƙata ba wani abu mai yawa ba ne, sannan kuma miyan yana da daɗi, amma sun fi yin sa da yakuwa sosai. Sun fi amfani da yakuwa fiye da alayyaho, amma kasancewan ba kowa yake son alayyahon ba, wai yake son yakuwa ba don tsamin shi, kuma kasancewan wa'yansu yana tasar musu da ulcer, shi yasa muka ɗauki alayyahon ya fi yawa fiye da shi yakuwan. So ba shi da wani wahalan yi. So abin da za mu soma dai yanzu, bari mu soma da shi yanka kayan wannan ɗinmu da za mu markaɗa. So wa'yansu suna saka tumatur, wa'yansu ba sa sakawa. So ya danganta da ke abin da kike so ne za ki amfani da shi. So zan ɓarza mana shi ne sama-sama. Bari saka, zan bar tumatur ɗin haka don kar yayi tsami. So in kina so za ki iya amfani da attarugu zalla. So ina so ba su cika saka citta ba, amma in kina so za ki saka, waɗansu suna saka kori. So za mu ɗan saka kori kaɗan a ciki. In kina so za ki iya yanka kawai albasanki, ki jefa su kawai a ciki, ba sai kin markaɗa tare ba. So ɓarza shi za mu yi. Ba ki buƙatan yayi laushi, in kina so za ki iya jijjigawa kawai. So na saka tumatur ɗin ne don ya rage ma shi attarugun zafi. Tunda ba kowa yake son attarugu ba gaskiya. So duk da dai yanzu in kun lura still za ku ga ina saka da yawa don gaskiya kifi ne. So na fi so in saka shi da ɗan dama. So dama na ce ɓarza shi za mu yi. So ya yi daidai abin da muke so. So layering za mu yi.
So shi baya buƙatan sai kin yi ta me yake da suna, sai kin yi ta soye-soye ko wani abu. Shi layering ake yi. So za mu soma da wannan ɗinmu, ganyenmu na alayyaho. Za mu saka shi yakuwa. So za mu ɗebi kayan miya. Shi yasa dama na ce kina da buƙatan ki wannan ɗin shi ne, ki ɓarza shi. So wannan gishiri ne zan yi amfani da wannan don ban son saka hannun wannan a cikin ciki. So tattasan wannan ɗinmu, cittan wannan ɗinmu, alayyaho. So in kun lura a ƙasa nake yin shi, ban ma ɗaura shi akan wuta ko wannan ba. So na ƙarshen mu shine za mu rufe shi da shi alayyahon. So za ki iya ci da me yake da suna, za ki iya ci da tuwo, duk swallon da kike so ki amfani da shi za ki iya. So zan saka ɗan gishiri kar yayi yawa. So next za mu saka shi man gyaɗanmu. Suna saka, wa'yansu suna amfani da manja, wa'yansu suna amfani da man gyaɗa. Amma ni na fi son amfani da man gyaɗa. Kamar kullum nakan ce, nakan faɗa muku, mai gidana bai ya son manja, bai cika son manja ba gaskiya in ba ya kama dole ba. So za mu kunna wuta. So za mu bar shi haka ya yi ta nuna insha Allahu har zuwa misali bari in ce kusan awa 1, tunda akwai shi kifi, sannan kuma kifin yana buƙatan ya nuna, kuma ba ma buƙatan mu yi ta gaurayawa, so da haka muke so ya nuna. So wadda yana buƙatar lokaci kenan don ya samu ko shi kifin ya nuna, ganyen ya nuna. So in Allah ya yarda zuwa lokacin da za mu gama sai mu dawo mu ci gaba muku insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas akwai ilimi, akwai kuma ingantaccen ilimi. Ingantaccen ilimi shine abin da yake haskaka rayuwar ɗan adam. Ingantaccen ilimin da Sunna TV take yaɗawa don sanin gaskiyar addinin Musulunci da kuma yaɗa tarbiyya ga iyalai a lunguna da saƙuna a faɗin duniya ba tare da wani tallafi daga wata ƙungiya, hukuma ko gwamnati ba. Don haka muke kiran ɗaukacin al'ummar musulmi da su shigo wannan gagarumin aiki mai albarka don su saka jarinsu a kasuwancin da ba a faɗuwa kuma babu hasara a cikinsa. Mu tuna faɗin Allah cewar ɗaukar nauyi ta wajen ilmantarwa da karantarwa yana cikin manyan ayyuka wanda suke zamewa sadakatu jariya wanda zai amfane mu a duniyarmu da lahira. Domin yin tarayya a wannan aiki mai albarka, za ku iya saka tallafinku a wannan akawunt da kuke gani na Sunna TV ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka.
0001081479, Sunna Global Media, Jaiz Bank, ko kuma 0006740998, Sunna Global Media, Stanbic IBTC Bank, ko a tuntuɓe mu a sunnatvnigeria@gmail.com.
Da fatan Allah ya karɓi wannan kyautatawa tamu, kuma Allah ya mana tagomashi da sakayya da gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. So barkanmu da dawowa. So shi dai miyanmu yana ta yi tun ɗazu, ya riga da ya yi daidai yadda muke so, ko in ce shi kifin ya riga da ya nuna. So abin da zai faru shine za mu yi serving ɗinsa ne kawai, tun da ba shi da babu ba za mu gauraya shi sosai da wani ya yi ta jima ko wani abu makamancin haka ba. So shi wannan ɗinmu, naman mu dama zai yi fashe, which is normal tunda kifi ne, kuma an bashi kusan sama da awa yana yi. So at least dama yana muna tsammanin ya faffashe. Bismillah. Shi yasa ake son shi da catfish, domin shi catfish bai da me yake da suna, ƙashinsa bai da yawa. So kusan miyan gata ne, bai ya son gaurayawa, bai ya son damuwa da yawa, bai ya son haka dai. So za ki iya cin shi da tuwo, za ki iya cin shi da duk abin da dai ya sawwaƙa miki, tunda in kin lura ba miya ba ne da aka saka masa wa'yansu abubuwan da zai hana ki ci da shinkafa. So Miya ne da kawai zaki iya saka ki je ki kama abin da kike so ki ta yi kawai, ba shi da wani wahala ko kuma damuwan sai an tsaya masa an yi ta masa jagila kamar sauran miyoyi. So shi kina saka shi kawai zaki iya ki tafiyan ki, ki bar shi ta tafasan shi, ko in ce yayi ta nunan shi. So wannan dai shine Margi Special ɗin da muka kawo muku. So da fatan za ku samu daman gwadawa. So mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.